Kaga malamai suna ta baku tsoro cewa akwai wani hisabi ko wani tozon siradi guda bakwai ko wanda in an hau haka a gangara, a hau a gangara, a hau a gangara. Annabi ya ce in ba ni a wurin ba. Ai idan kai tafiya siradin mustaqima ga son annabi, wasu sai sun wuce siradin su ce wai ina siradin ne yake, ce ai ko wuce. Waɗannan za su ce kaman walƙiya, wasu kaman sukuwan dawaki, wasu kaman gudun jib, haka za su wuce. Wanda ba su da gaskiyan su ne za su gan shi tozo har su fada ciki. Amma annabi yana can gefe yana rabbi sallim sallim, rabbi sallim sallim, rabbi sallim. Dan mun hau kai sai Allah ce Allah ka kawo su lafiya, Allah ka kaman gada ya kusa karewa in mota ɗaya ta hawo ɗin nan sai a dinga ce Allah fishe shi, Allah fishe shi. Annabi ya ce ina gefe ina rabbi sallim sallim, rabbi sallim sallim, rabbi sallim sallim. Kana ƙetarewa sai Allah ce ga ruwan alkausar ka sha ba kishi har abada. Ka san aljanna ba irin duniya ba ne. Kama hanya ka je gidanka. Kamin ka je yan matan aljanna da yan gidanka an fito da riya, mai gida zai dawo. To banda annabi wa Allah ya nuna. Saboda haka mu gode mu da muke da annabi, muka yi karambani muka je wuta, wallahi mun bi kowa asara. Ai ba idan mu ba, in dan annabi ne ba ko munafikan ma ya ce ka ba son a sa suna. Din ya ce ma Allah zai nema musu gafara, ce a kar ka nema, ba na shiri da su tunda ba su son ka. In ka nema musu gafaran ma ba zan gafarta ba. Amma duk wani mai sabo in ka sa ka neman masa, bari ma an gaya maka wala wannan in zalamu an fusa ja'uka, da sun zalunci kansu su zo maka fastaghfirullah, su nemi gafaran Allah, wasu gafarar lahum rasul, ka sa baki za su samu Allah tawwabur rahima. Sanadiyan haka Allah ya buɗe mana hanyoyin zuwa aljanna da yawa.